Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'aibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran, kamar yadda muka saba gabatar muku ƙaton shirin namu na ra'ayin matasa ko ne mako, shine za mu gabatar muku da wannan lokaci. Yau muna 28 ga Rabiul Awwal, shekara ta 1443, yayi daidai kenan yau muna 3 ga watan 12 na shekara ta 2021. Za mu tattauna a shirin namu na wannan mako, za mu tattauna dangance da zanga-zanga wadda za a yi a babban birnin mu na jamhuriyar Nijar, wato Niamey. Za a yi zanga-zanga ne insha Allah, shine za mu tattauna a wannan mako kenan. Sai ku tarbe mu a cikin shirin namu na ra'ayin matasa na wannan mako. To masu kallon mu sauran, kamar yadda muka muku bayani, za mu shiga cikin shirin namu na zanga-zanga wadda za a yi babban birnin mu na Nijar, wato Niamey, 5 ga watan 12 kenan na daidai shekara ta 2021 insha Allah. Za mu tattauna ne dangance da irin wannan zanga-zanga da za a yi a jamhuriyar Nijar, wato babban birnin na Niamey kenan. To malamin namu na wannan mako kenan, sai ka yi sallama da masu kallon mu saurari, gabatar da kanka ga masu kallon saurari kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Abdullah Ganaja.
Insha Allah. To malamin namu, kai ma duk da dai kai ma an san ka ba baƙo fuska ba ce, ya kamata a ce ka ƙara gabatar da kanka masu saurare da masu kallon saurare kenan a nan, saboda akwai sababbi masu shigowa wanda ba su san fuskar taka ba.
Assalamu alaikum, sunana Rabiu Yahya.
Masha Allah. To Malam Abdullah, zan fara ne ta kanka insha Allah. To dangance da zanga-zanga wadda ake so a yi babban birnin mu na Nijar, wato Niamey kenan, menene ra'ayinka? Wani irin ra'ayi ne gare ka? Kuma menene zaka ce dangance da wanda za a yi daidai, za a yi shi ne a 5 ga watan gada ya kama, sabon watan gada ya kama kenan na 12 kenan a cikin shekara ta 2021 kenan. To menene ra'ayinka, menene zaka ce dangance da wannan zanga-zanga da za a yi a ƙasar Nijar?
To zanga-zangar nan da ake yi a Nijar, za mu duba shi a ta mahanga guda biyu. Na farko, zanga-zanga ne za a yi akan menene? Akan za a kori Turawa a cikin ƙasar mu Nijar. Amma to kuma na farko, in aka yi zanga-zangar nan, me zai haifar mana? Shine abun dubawa a cikin ƙasa kenan. Amma yanzu mu tsaya mu lura, yanzu abin da ake akan Turawa ne, suna addabe mu, suna mana abubuwa daban-daban wanda 'yan ƙasa ba sa jin daɗi. Shine 'yan ƙasa suka ɗauki matakin cewa za a kori Turawa daga Nijar. To lalle zanga-zangar nan abu ne mai kyau, amma fa in dai harkan zai yiwu, lalle Turawan za su fita ɗin. Amma yanzu haka a tashi yanzu shi kamar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya fito, shi bai yi magana, bai ce komai akan wannan abin da
Akan wannan abu kenan dai su zo su ta zanga-zanga kenan.
Bai ce komai ba. To amma wannan shi shiru ɗin nan ne, sanin gaibu sai Allah.
Gaskiya ne wannan.
Ba a san abin da ya kudura ma zuciyarsa ba.
Wannan haka ne.
Wannan kamar yadda muka kyautata masa zato cewa za mun zaɓe shi kuma mutumin na gari ne. To har yanzu kuma mu kara kyautata masa zaton, ba don komi ba, domin bai ce komi din ba, ba mu san abin da yake cikin zuciyarsa ba. Saboda yanzu muka tsaya muka yi duba ga al'amuranmu na Nijar, ko kuma muka yi duba ga abubuwan da suke faruwa, kamar yanzu mu ɗauka akan marigayi Baba Tanja.
Baba Tanja.
Lokacin da ya fito ya ce zai amshi 'yanci 'yan Nijar a hannun Turawa, da ya fito gadan-gadan da yake son ya bayyana, me suka mai?
Suka mai Sosai sosai.
Kudeta suka mai. Kuma mu koma koren Libya, Muammar Gaddafi, lokacin da ya tashi ce zai haɗa kan Afirka gaba ɗaya, ya kwaci Afirka a hannun Turawa, Me suka aikata musu?
Turawa sosai. Shi ma haka ake mai.
Shi ma abin da aka aikata masa, aka ma kashe shi.
Aka kashe shi.
Mu koma kan Idris Deby, wanda kamar ba mu ma samu shekara ɗaya ba da aka kashe shi.
Da ya rasu sosai.
Shi ma menene? Ya fito ne gadan-gadan, har filin daga ya fito don yaƙi 'yan ta'adda. Don yaƙi 'yan ta'adda, amma shi ma a nan me suka masa?
Aka kashe shi.
Kashe shi aka yi.
Gaskiya ne.
To in muka yi duba da wannan Yahudawa, in dai har ka da kanka cewa za ka yi wani abu kansu, in dai har kana bayyanawa, to lalle ba za su barka ka kai labari ba.
Haka ne.
Amma ba mu san muna kyautata masa da su, in dai zai yi, zai yi. Lalle wannan zanga-zangan da ake yi, gaskiya yana da kyau a yi lura da akan abin da ya kamata a yi. Su Turawan, shin da gaske za a kore su? Kuma mu 'yan Nijar ba mu duba, in muka tashi in muka ci zanga-zanga za a yi, na farko iyayenmu da kakanninmu da kanninmu duka 'yan Nijar ne. Kuma a cikin Nijar, kuma in ma zanga-zanga za a yi, a cikin ƙasar ne za a yi.
Haka ne.
In aka tashi zanga-zangar da za a yi, za a ce a je a fasa shagunan wani wanda bai ji bai gani ba, asara kanmu zai koma. Su ma Turawa, in yaƙi ne za mu yi da su misali, Su fa maza zalla ne suke turowa, kuma a cikin kasanmu ne. In ma kashi ne, kashe-kashe ne za a mi za su faru da mu, iyayenmu da yayyinmu da kannunmu da mu kanmu, kawunan mu muke kashewa. Kenan kaga ai yanzu ba mu samu wani abu wanda muka samu muka fahimci a ce har mun kori Turawa ba. Amma abin da ya kamata shi gwamnati lalle yana da kyau ya tashi ya duba ya ƙarfafa wa matasa baya akan in ma zanga-zangan za a lalle shi gwamnati dole sai gwamnati ya tashi ya ce ya ƙarfafa wa matasa, sannan ne mu ma matasa mu samu mu kai matakin da a ce har za mu fito mu yi daga da su. Amma a haka yanzu mun fito ma lalle abin zai koma kawunan mu ne. Ba wai ina goyon Muhammadu Bazoum ba ne, a'a. A ita gaskiya ta kama kawai a fade ta koma kan wane ne.
Haka ne.
Kawai abin da na fahimta kenan akan wannan zanga-zangan da ake, a kwantar da hankali. Zanga-zangan abin yi ne, amma kuma abin da ake in zai isar da saƙon ko kuma abin da ake so zai yiwu ne ya yiwu. In kaga ba zai yiwu, in muka yi duba kenan kaga dole mu kwantar da hankalinmu, mu bi abin a hankali da kuma a sannu sannu.
Gaskiya ne.
Gaskiya bai kamata muna yanke hukunci cikin gaugawa ko kuma cikin fushi ba.
Haka ne.
Lalle abin yana buƙatar duba da lura kafin mu aiwatar. Yanzu ka san wannan zanga-zanga ba komai ba ne zai haddasa shi ba ce za ba wannan da yake da suna, a wannan me yake da suna, kamar ranmu ne ya ɓaci, kamar mun hasala ne akan haka ne muka ga wannan matakin.
Eh, haka ne gaskiya.
Akan shi ne muka ga wannan matakin, kuma wannan matakin da muka ɗauka lalle zai yiwu ya zama abin alkhairi ko kuma zai yiwu ya zama mana abin da mun kwari kawunan mu.
Eh, gaskiya.
Saboda su ba asarar su ba ne ma in muka ce za mu, domin ba kasan su muke zuwa mu ba, kasan mu ne suke zuwa su yi mana.
Cikin ƙasan mu.
Da har yanzu da duk yadda muka yanzu da Turawa nan, in ma mu yi muka yi ma a yanzu a yanayin da muke ciki, ba wani makami ne gare mu ba da za mu iya yakan su, ba wani abu ne wanda za mu gare mu da za mu iya yakan su ba, ma yaki ne za mu da hannunmu ne. Kaga gwamnati bai ba mu tallafi ko kuma wani babba bai ba mu tallafi a cikin kasa da za mu fito mu yaki Turawa ba.
Haka ne.
Kenan yana da kyau mu kwantar da hankalinmu, abin mu bi shi a sannu sannu kafin mu ce za mu yi. Saƙon da nake so in isar kenan akan wannan abin.
Ok, to Malam Abdullah, mun ji ta bakin ka, da fatan masu kallon sauran mu sun ji bayanin ka. Zan jiyo gare ka malamin mu na wannan mako, wato Rabi'u Yahaya, duk da dai kai ba bako fuska bace. To menene ra'ayin ka dangance da zanga-zanga wanda za a yi ta babban birnin mu na Nijar, wato Niamey, wanda za a yi 5 ga watan 12 na shekara ta 2021, wannan sun ci sabon wata wannan kenan?
Haka ne. To zan ce bismillahir rahmanir rahim. Ita dai ga zanga-zanga za mu iya cewa ta halatta tunda cikin kundin tsarin mulki akwai ta, akwai zanga-zanga ta lumana. To kuma kamar yadda wanga dan uwa faɗi Abdallah, dole sai mun duba menene za ta haifar mana, saboda abin ne wanga wanda aka yi kai tsaye, wanga duk ƙasar da aka je, misali kaga inda Turawan gani aka kashe musu wanga mutanen, za su yi sati ba sa aiki.
Sosai sosai.
Sati guda suna iya ɗauka ba sa aiki.
Gaskiya ne wannan.
Saboda mutuwa wanga bayan Allah da wanda aka shi marauni.
Wannan haka ne.
To mu mun jima ne ana yi mana irin wannan, kuma mu 'yan siyasan mu za mu sha gabaki ɗaya da sojojin mu, mutane ne wanda muke da harshen damo tattare da su.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu wanga zanga-zanga da za a tasawa, kamar yadda wanga ban Allah ya faɗi Abdullahi, kaga shugaban ƙasa bai hito ga yi ce komai ba, kuma sai aka samu cikin kusoshin gwamnati wanda suke shaha ma gwamnatin kashin kaji, suna ɗaukar mutane jahilai. Suwa suka ɗauki mutane jahilai? Suwa suka maida mu jahilai? Su ne.
Su ne.
Saboda su abu sai dai su yi ya su ya su can, ba su waye ma talaka kai. To shi kuma talaka duniya na waye mishi kai, ka gane ko?
Haka ne. Gaskiya ne.
Kamar wanga hanyar sadarwa ta yawa, ka gane ko? Duniya kan talakawa na wayewa. Kamar muka ɗauka misali da Baba Tanja da ya hito, abinda za a yi yana nuna mana, abinda ake ciki yana zaunawa gaya mana, ka gane ko? Da wanda aka fara, da wanda ba a fara ba, da wanda ake yi. To yanzu duk talakan duniya abin da yake buƙata kenan, ka gane ko?
Gaskiya.
Shugaba an ka taso aka taba naka, kai tsaye ka hito kai Allah wata yi wannan. To mu namu bai hito ba, me zai hana mu ji zahi? Me zai hana mu rasa zagin shi? Ka gane ko? Ya kamata ko menene aka taba naka ka fito ka gai, kai shugaba ne, ka hito ka bayan kasa haƙuri, abin gani ya faru.
Gaskiya ne.
Kana gani wasu ce bindiga, wasu ce an zubo wuta daga sama, kai baka iya gane komi, amma a taƙaice wannan dai bindiga ce na mutum.
Gaskiya ne wannan.
To ni shawara ta ga mutane na zanga-zanga, na farko aka sai zanga-zangar nan tun da kundin kasa ya ba da a yi ta kamar yadda aka tsara, kuma yadda ba za mu cuta ma kanmu ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Abdullahi gai, su fa za su zubo maza ne, mu kuma akwai iyayenmu, yayyenmu, kannanmu.
Akwai sosai.
Kamar wanda aka yi lokacin zaɓe, aka ƙona shagunan mutane, motar mutane, Motocin mutane dai ma za a ce a motuna haka wanda da su ake neman wasu abinci, shaguna wannan wanda in ma tahiya ta yi ta zanga-zanga suna iya buɗe su taimaka muku da wannan abinci ku ci.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Saboda akwai wanda suke tawa da zanga-zangan da su sunan sata ne suke. Ka gane ko?
Haka ne, haka ne.
Akwai da yawa tafinnan mutane wanda za a yi ta haka, su abin da suke so ba wai a ci nasara ba, su su ci nasara abin da za a samu.
Su ci nasara, yawwa, haka ne.
To yana da kyau su ma wannan wanda suka ɗauki nauyin zanga-zangan nan su kula da wannan haƙƙin jama'a wanda ke na shaguna ko motocin mutane ko mutane ya kayan shiga hanya.
Gaskiya ne.
Amma mu ba mu ji daɗi ba da shugaban ƙasa bai hito ya magana ba. Dole ne ran mutum ya ɓaci tashin farko.
Haka. A matsayin shi na shugaban ƙasa.
Saboda abu ne wanda kaga Burkina da aka yi shi haka ya kasance, haka Mali. Fi sabilillahi mu kai tsaye su daga bakin bindiga su harbe mana mutane kai tsaye, kuma a ji ma wasu ciwo, kuma ko ba a kashe kowa cikin ku ba, ba a halba kowa cikin ku ba, to dan me za ku buɗa mana wuta?
Gaskiya ne.
Kuma kai shugaban ƙasa, dan me za ka ja bakin kai ka shiru?
Gaskiya ne.
Kuma sai makarraban ka su yi suna zagin talakawa, kuma kana suna ce musu jahilai, kuma ku kuka bar mu a jahilcin. Ya kamata komai za ku yi ku nuna mana a ƙasa.
Gaskiya ne. Sosai sosai.
Ina tsoho zan ji Allah da ɗan shi ya ce ganawa gana ka, to wanga zamanin ne ya zo wani ganawa gana ka ne.
Ganawa gana ka, haka ne.
Duk in ba hakan ba ne to wannan ƙasa ba ta rabuwa da tashin hankali. Ka gane ko?
Sosai, wannan haka ne.
Mu ta ko ina ka kama makaman ga suka taho ina ne za su? Wanga makamai ba Mali suka ma ba, suna harin Libya ne.
Haka ne.
Zaɓen Libya ne za a yi.
Haka ne.
Ka gane ko? Ba sun ta yadda za su shigo da su ba. Da an shigo kin nan an yi kamar za a Mali, za a buga ne, za a dawowa da su Libya. In suka kawo da da ƙananan motoci ikon musu za su kawo su cikin za su hito su daga nan a kawo su Libya.
Haka ne. Haka ne. Ƙwarai.
Na Libya mutanen Libya su amsa. Libya mun ce yan uwanmu ne, musulmai ne. Akwai yan Nijar kama tun daga Sabaha a Gata Albarka, kaga da yan Nijar ne.
'Yan Nijar ne.
Wannan makamai suka shigo nan shikenan. In suka tafi Najeriya haka ne.
Shi kenan.
In suka tsaya Nijar mu ne za ka sha, in suka tafi Chad mu ne za ka kashewa.
Sosai sosai.
To dai mu ne ta shafa. Amma batun waga zanga-zanga yana da kyau su nemi yancin su kuma su bi mataki daidai yadda ya dace.
Sosai. Gaskiya ne.
Amma mu bakin cikin mu da shugaban kasa ya ƙi gwada bakin cikin shi kai tsaye. To dole ne ran kowa ya ɓace.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Wannan farti na tarayya kusan sama da shekara 20 banda haƙƙin al'umma babu abin da suke tara ma ɗiyansu da jikokinsu. Da ɗarmewa dukkan wani ɗan ta'adda gindi, da ɗarmewa turawa gindi.
Subhanallah.
Kana gani wa a lokacin tarjuma mun waraba da su kenan, amma yanzu sun maida mu ruwa ƙwara ma da yanzu. Fi sabilillah kuma kai kana karagar mulki kuma har mu ce muna son ka. Haka ne. Menene saboda na ce maka siyasa muke mai halib a manyan masu harshen damu ne. Kaga in soja na son gala sai ya koma bayan turawa. Dan siyasa kaga cikin zanga zanga har yan siyasa ke ƙara zuga ta.
Me haka ne?
To yana son mutanen mu matasa da mu za mu raka in mun ci nasara to kuma kawai a ci nasara, kuma dan siyasa ya zagayo ya hau mulki ko wani abu makamancin shi, kuma shi ma kuma irin muku na wancan kan ku hara ku sha mai kunne. Shi ma fa in ya taho haka za a mai, ko ba gane ba.
Gaskiya ne. Haka za a yi ma. Haka ne.
Dan siyasa in yana son mulki sai koma bayan turawa da bayan talakawa, shigo turawa su zo su kashe talakawa, shi dai biyan bukatan shi kenan.
Biyan shi.
Shi yanzu misali shugaban kasa da ya bar irin bacin ran shi yankin turawa, mu ya bar bacin ran shi amma ya zo ma talakawa bayani. Amma an ya nuna ma turawa a zahiri ko awa cikin awa 24 za su kashe shi.
Gaskiya ne. Haka ne wannan.
Ka gane ko?
Haka ne.
Mu haka ne muka gada Nijar.
Haka ne, haka.
Kowa dai ya iya da kanshi ne aka gada. To wannan wanga zamani an wuce wanga wurin, ka gane ko?
Gaskiya ne.
Duk wayanka da rashin wayanka sai ka mutu, kuma sai Allah ya tambaye ka.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne wannan.
Saboda mu an bar mu ne cikin tashin hankali, an bar mu cikin ƙasayin talauci. Bai ta yadda ake kashe mana mutane ta ko'ina za su ikunan da kansu sun to zahiri na Faransa suna harbin mutanen tun ana yi daga ɓoye.
Gaskiya ne.
Gashi yanzu ga hili sun yi to sun gwada mana gaban irin talakawa. To kai yanzu shugaban da ke sama, fi sabilillahi, ko babana ne ba hira na ya ɓaci ban ina da imani.
Gaskiya, gaskiya ne.
Sai na ce baba ya aka yi haka? Kuma yana da kyau ka fito ka ba mutane magana ka ba su haƙuri. Amma kawai sai kai huska sai ku ɗauki wani taro can daban na a ƙasa yunwa gare ta ku zo ku a yi balo kawai.
Gaskiya ne.
Amma yadda suke faɗin mu jahilai ne, su suka maida mu jahilai.
Gaskiya ne.
Kuma hauka mai ake cewa jahilci ya yi hauka wayan magani.
Sosai.
Sai dai ku ƙare mutum da kun bar mu cikin jahilci. In ba ku san mana haka kowa ya yi mana da kai. Da za su tahowa da sanin ku to ya kamata a sanan mana 'yan ƙasa.
Gaskiya ne.
Kun ji kun ji kun ji, to su ma 'yan ƙasa ya su ba da toho albarkacin bakin su.
A wayar da kanunmu kenan mu sani. Gaskiya ne.
Amma su suke dakan ɗaka, me ake cewa dakan dakacin daka ne ake cewa komi komi daga su ne, daga cikin wannan yawwa daga cikin zauren shawara ba dole ba ne talaka ya gane kuma su kawai jahilai ne.
Daga su sai su. Talaka ya sani.
Saboda Allah da annabi. Kuma mulkin duniya yanzu ya wuce haka.
Ya wuce haka.
Komai jahilcin mutum ya gane komai yanzu Nijar ya gane matsalar nan daga manyan mu ne.
Sosai ma.
In ka hita waje ka nemo za a sa a lalata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Talaka bai da yanci ƙasar shi, haka mai kuɗin da kanshi. In muka ɗauka kamar daga Sani Atiya kan ce aka za a rihe kamar asusun shi na banki, za a sa shi kaso shekara prison shekara 10. Kenan Nijar ba yanci, mai kuɗin bai da yanci, talaka bai da yanci. Dibo masu kuɗaɗen da ke akwai waje.
Yadda 'yan siyasa suke yi haka masu kuɗin suke, da su kafa masana'anta cikin gida gwara su kai ta waje. Kai shugaba ba saman kanka za ta tsaya ba, ga hili ne za ta tsaya, ya biya wutar shi, ya biya ruwan shi, ya biya 'yan aikin shi. Amma kuma sai kuma shi fitantar da shi abin gani ke bai. Kuma 'yan kasuwa ku da kanku ku rage ganin gari. Ka gane, ku rage ganin gari. Ka gane, dole ne gwamnati ta duba wanga al'amari, sai dai in kullum a ta kashe mu ne. Saboda ko da shi ci gaba ne ke ƙara zuwa mutane.
Sosai ma, ƙwarai ko.
Mutane yawo na isa su, roƙo na isa ka, bauta ƙarƙashin wannan isa ka, ga ƙasar ka da arziki. Shekara da shekaru ga sanan su ne. Tun lokacin Muhammadu, tun lokacin me za a ciya, tun lokacin Bare Mai Nasara. Duka su ne mutanen, har yanzu su ne saman mulkin da saman sauran mukamman.
Ai su ne.
Cin hanci ya yi bala'in yawa.
Gaskiya ne.
To ya kamata wagga zanga-zanga za a yi, mutane su tsaya su yi zanga-zanga sak sallah sak, su dubi idan haƙƙin jama'a, kayan jama'a, kuma su dubi wannan 'yan siyasa na tare da su. Ka a yi siyasa, ka a yi zanga-zanga a samu nasara abin da ake so, kuma daga ba su juya musu baya.
Gaskiya
Ya kamata su ma su ja kunnen su, kuma a ba a hankali da haƙƙin al'umma, shagonka, motarka, gidanka, abu na ƙasa ku kasare. A kawai zanga-zanga ce za ku yi zanga-zanga, ku kwana ku wuni ku ƙi tahiya, ku dai ku tsaya kan ba ku raba da turawa kawai. Bakin abin da nake so shawara ta kenan yauwa.
Gaskiya.
Kuma shi shugaban ƙasa ya kamata ya ba mu ƙarfin gwiwa. Ka gane ko? Saboda irin ta ce in yi ba ta yi zub da ya riƙe bakin shi, shine za ta kai wa har ta shafe shi.
Gaskiya ne.
A wuce turawan har ta kai gare shi, haka yadda ba su mace mace uku aka har ta kai da mutuwa 10 10, 20 20. Turawan su buɗe mana wuta, sojojin na ƙasar namu su buɗe mana wuta.
Gaskiya ne.
Yana da kyau bai iya magana ga su kafar kasafar mai, to ya kamata in mun taso ya goyi bayan mu.
Gaskiya ne.
In bai shiru kuma canza a yanda baki zarta.
Gaskiya.
Kowa zai ji jiki ne.
Wannan haka ne. To Malam Ibrahim, kuma shi ta bakin ka, Malam Abdullahi, zan sake zagayowa gare ka. Ko kana da wani ƙarin bayani a gare ko kuma wani shawara haka wanda za ka iya ka ba masu kallon mu da saurare kenan?
Eh, lallai ba za a rasa ba, saboda ai abubuwan da ba suna matuƙar da yawa. Amma dai yanzu a taƙaice ko wance a dunkule, ina so in tunkari matasa kai tsaye akan duk wannan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu. Lallai kamar a yarbe ya ce, kamar shugabanninmu sun ɗauke mu wawaye. To mu ma mu sani fa, turawa fa su ma shugabannin namu haka suka ɗauke su, sun ɗauke su wawaye, kuma shugabannin mu kuma sun ɗauke mu wawaye.
Haka ne.
Wannan kuma wannan matsalolin da suke yawan faruwa duka a cikin Nijar. Wallahi in muka duba yi mafi yawancin matsalolin da ka ya danganta daga matasa ne.
Gaskiya ne.
Matasa ne yanzu lalle Nijar yanzu so mun dan fara wayewa, ko in ce talaka mun dan fara wayewa, mun san ciwon kanmu. Amma har yanzu menene abin kawai muna faɗan su ne ba a aikace ba.
Ba a aikace ba, gaskiya ne.
Ba a aikace ba, kawai muna cewa eh, wannan abin ya mana ciwo, ya mana ciwo, iya kawai mu faɗe shi a baki.
Gaskiya ne.
To wannan kuma ba zai kwatan mana yanci ba har abada.
Abada.
Sai dai mun tashi, in ma me za mu yi shi ne a aikace.
Gaskiya ne.
Kamar yanin ci yanzu ruwa ne a nan a gabana, na ce zan sha ruwa, ban sha ba, amma na ce zan sha. Kenan ka ga ban sha ba, ban yi shi a aikace ba.
Ba kai shi a aikace.
To komai in ka ce za ka yi kawai, in kawai ka ce za ka yi din, kawai ka ce, in ba ka yi shi a aikace ba, kawai ya tashi banza ne.
Ya tashi banza ne.
Lalle mu matasa abin da ya kamata mu kare dantse, kuma in muka ce wannan abin mun gani ko ta kowace hanya, mu ga mun aiwatar da wannan abin a aikace.
Gaskiya ne.
Ba tare da mun ji cewa da ko wani abu ba, domin tabbas sai da matasa, sai da kwarin gwiwar matasa, sannan ko ina yake samun yancin kansa.
Gaskiya ne.
Kama daga gari zuwa kasa duka, sai da matasan gari ko kuma matasan kasa. To abin da ya kamata matasa kawai ka ce ni ma na faɗa, ni ma na faɗa, ni ma, a ba shi ne ba, ka ce ni ma na yi shi a aikace, kai ma ka yi shi a aikace, sannan ne abin lalle za a fahimci ina aka dosa ko kuma menene zai faru bayan ka yi shi a aikace, ba bayan ka faɗa Faɗa kawai in faɗa in wuce, shi ma wuce yanzu ya faɗa ya wuce.
Gaskiya ne. Ba bayan ka faɗa. Gaskiya ne.
Kawai ka nuna bacin ranka ga kawai iya ga bakinka, ba a aikace ba.
Ba a aikace ba.
To wannan ba zai billan mana ba, kuma dole ne su kuma, amma mu matasa an muka ce duk yanzu abun nan, in mu matasa da mun har mun ba da kwarin gwiwa, to tabbas ne dole ne shi shugaba ma ya fahimci mu kuma ya san abin da muke so.
Wannan haka ne.
Amma kawai iya faɗan nan da muke, shi yasa har manyan namu suke ce mana mahaukata, dan ba sa gani a aikace.
Haka ne.
Kenan ka ga su ce haka kawai ku rabu da shi, ya ci ne ko ya koshi, kawai ya ci ya koshi ne, ku rabu da shi. Amma wallahi inda ana yin shi komai a aikace, lalle da komai yanzu ya sauya, ko kuma komai za su sauya in muka fara su a aikace. Kawai saƙon da nake son mika wa matasa, in ma komai me kake so kai, kawai ka yi shi a aikace.
Don ba tare da ka ji wani abu ba, kawai ka yi shi a aikace. In ma mutuwa ce ta kama, za ka iya mutuwa dama ma an kaddara Allah ne kawai. In Allah ya kaddara maka za ka mutu akan wannan abu, lalle babu makawa, ko ka ja da baya ko ka kai, sai ka mutu.
Wannan haka yake.
Eh mana, ka ga ko sauran ƙasashe ma wai inda ake cewa sun ci nasara, sun ci nasara akan kowa. Wa in an fa misali yani ko akan yaki ake cewa an ci nasara, kamar yani ko Libya ko yan Jazair, Alger. Kaga yadda suka kwaci kansu a Libya, wallahi sai da aka kashe musu mutane sama da miliyan 1 sannan suka kwaci kansu. Kenan kaga menene suke, kaga kana gani dan uwanka a gaban ka fa nan a halbe shi ya mutu, ba ja da baya za ka yi ba, tsallake shi za ka yi ka wuce. Kai ma a kashe shi, shi ma wuce, in an kashe ka tsallaka ka zai ya wuce, ba ja da baya ba. In dai har kana ja da baya ga al'amari, to babu ci gaba, ba za taɓa cin nasara ba. Kuma tsoro ko a musulunci ba ta da abin. In dai kana jin tsoron nan, ko a musulunci ba za ka samu galaba ko ta ina.
Gaskiya ne wannan.
Lalle komai kawai a yi matsayinka na musulmi ka yi shi a aikace. Sakon da nake son na mika wa matasa kenan, lalle matasa mu yi a aikace.
Gaskiya ne.
Kawai.
To Malam Abdullah, da fatan masu kallon mu sun ji bayanin ka, muna godiya sosai. To Malam Rabi'u, da ƙarancin lokaci, wani shawara gare ta ƙarshe wanda zaka ba masu kallon mu saurare da dai ƙarancin lokaci?
Ni gaskiya shawara ta guda ce, guda ga gwamnati, guda ga matasa. A koda shi gwamnati komai za a yi, aniyar waye ma matasa kai, 'yan ƙasa kai akan abin da yake yi, abin da zai shigo ya fita. In an yi wa ta wuce, sai wata ta karu. Saboda in ba ku waye mana kai ba, wasu suna hitawa suna waye mana kai. Wasu ƙasashe, aikin da ake yi makwabtan ƙasashen mu, inda ake waye masa da kai, to mu shine ke ƙara harzuka mu. Kuma akwai kalaman da shika-shikan kusoshin gwamnati ke jehowa na wanda wasu ne ke jeho mana su, amma su ma shi suke aro suna jeho mana jahilci nan da kake gani. Ku kuka bar mu cikin jahilci, dole mu yi jahilci. Jahilci ya yi hauka wayan magani. Kenan za mu jima cikin muna yi, kuma za a jima ana ɓanna, muna muku ɓanna, kuna muna ɓanna. Kenan babu ci gaba. Ka gane ko? Kuma matasa, abin da nake so shawara ta ga matasa, duk ku nan ga neman hanyar ko da za a ba ku incin ku, hanyar ko da za a waye muku kai. Kuma yana da kyau ku haɗa kai, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ka gane ko? Zanga-zanga aka ta, ku bar taɓa kayan dukiyar wani, ku bar taɓa dukiyar gwamnati, wannan taku ce. Ku tsaya tsayin daka sai an ba ku incin ku. Ka gane ko? Kamar yadda Abdullahi ya faɗi, ba a yin abu ne a aikace. Ka gane ko? Kuma musamman manyan na namu, duka laifin daga gindin su yake. Ni bakin ciki na zagin nan da manyan manyan nan ke tawa suna yi mana, wai jahilci ne, ko wanda bai san Turawa wai shine dan ta'adda. Ka ji wata magana, ana kashe sojoji, ana kashe farar hula, kuma kai kana zuwa kana zagin talakawa. Me kake so to talakawa su yi? Kuma da dukkanin mutane waɗanda suke cikin tarayya, kar su ga mutum ya ɗauki zahi yana wasu maganganu, ka ƙara tunzurawa ko abin ya ƙara zama rigima. Ƙasar shi ce, ran shi ne. Kuma ka sani kuna da bambanci da shi, yadda ranka yake daban, wancan nashi daban. Kuma ƙasar shi ce, yana son ƙasar shi. Ko mu ya faɗi, ka mishi uzuri a kai. Zuwa gaba za ka ga watakila ya canza. Amma wanga abin don da ya kalle shi bai da daɗi. Matasa, ku nan gani ma ana waye muku da kai, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku nan ga ku waye matasa da kai. In kun ji wajen gwamnati, ku bar tsoron gwamnati, ku zo ku mu da matasa kai.
Gaskiya ne.
Kuma gwamnati ya yi ƙoƙarin wayar mu da matasa kai, abu ke ko ya yake, ko babba ne ko ƙarami ne, kamar da Tanja ke zama, in za a yi abu ya gai, in za a ware a gai, in ana ciki a gai, ga aikin da na zo yi, ga abin da zan yi, ga abin da muke da baki, ga wanda zan kawo, ga wanda zan kora, ga abin da za a yi. Shine zai zama da zama lafiya. Amma duk mulkin da babu waye kan talaka, to gaskiya akwai matsala a wangar zamani ne yanzu.
Gaskiya ne.
Saboda wata duniya ta waye muku da kai, ga yanda ake yi ma wa'ancan ƙasashe, ku kuma ga naku, kuna ganin ku kuma ƙasashen nan ci gaba, amma ku dai a muku kawai daga can cikin majalisa an yi magana an barta, ku ku rake da su.
Gaskiya.
Bai kamata ba. Shekara da shekaru kuna ta ɗiba arziki, kun je kun yi masana'antu ƙasashen wasu, kun yi dukiyoyin ku cikin bankin Turawa, kuma yi cikin ƙasa 'yan ƙasa su ci ba ku yi ba, kuma ku zo kuna musu kisa, kuna kisan su, kuma kuna sa ana kisan su. Ku waye masa da kai abu, to duk inda babu wayewa kai akwai matsala.
Gaskiya.
Ni bakin shawarar da zan ba da, ku nemi wayewa, a waye muku da kai matasa, ku nemi incin ku, kuma gwamnati ka ba matasa incin su, kuma ka waye ma matasa kai da abin da za a yi a ƙasar su. In babu wannan, to rigima ba a fara ba, yanzu aka fara.
Gaskiya ne.
To in ba ku waye mana kai ba, wasu ƙasashe sun waye mana kai, kuma za mu nemi incin mu a gare ku. Ku kashe mu kuna buƙata.
Gaskiya To Malam Rabi'u Yahaya, muna godiya da wannan shawara, kuma da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun ƙayatu kuma sun saurari abin da bayanin ka kuma su yi amfani da shi.
Ni bakin ya shawara ta kenan.
To duk da ƙarancin lokaci, zan ciya da ku kenan, sai ku yi sallama da masu kallon mu da saurari kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To muna godiya Malam Abdullah, muna godiya Malam Rabi'u, insha Allah kenan. To masu kallon da sauraron mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako kenan. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa mu muka gabatar da wannan shiri, ni Sha'aibu Muhammad nake ce da ku assalamu, huta lafiya.